Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Dubu jikar mai carbi. Kashi na 18 na marubuciya Amira Adam. Ganin ta dawo hayyacinta ya sa suka fara jera mata sannu. A hankali take amsawa tana bin su da kallo. A hankali kuma ta miƙe ta nufi yaya babba tana faɗin, "Wash, inno kaina." Yaya babba jikinta na tsuma ta ce, "Allah ya sauke Dubu, je ki wajen mijinki ki gaya masa gashi can. Ni yanzu me na a ciki ke da ba kya gabana?" Asim ta maza kawai ya fara haɗe yawu yana sakin yaƙen ƙarfin hali. A daddafe Asim da Dubu suka koma sashensu don gaba ɗaya ya gama tsorata. Ita kuwa Dubu da biyu ta yi hakan don ta ga gudun ruwansa, amma ta sa wa ranta da sannu sai ta rama irin cin kashin da momi ta yi mata. Suna koma sashen su, Asim ya kira ƙannensa ya sa su wankin zanin gadonsu wanda Dubu ta yi mai fitsari. Bakin ciki da ɓacin rai ne turnike su, amma sanin hali aka ce ya fi sanin kama. Sun san halinsa sarai, shi ya sa babu wacce ta yi gigin tanka masa bare ta ce ba za ta wanke ba. Dubu kuwa ta koma wata salahar ƙarfi da yaji, banda kwanciya babu abin da take yi. Shi ma Asim saboda ya san ciwon na Dubu silar mahaifiyarsa ne, ga kuma yaya babba da ƙyar aka shawo kanta, ya sa baya shiga sabgarta. Ƙarƙari da lokacin shan magani ya bata magunguna ya ci gaba da harkar gabansa. Batun girki dama Dubu ba iya girki ta ba, a wajen momi yake ci ya yi ƙat, duk da lokacin ita ma ba ta daina fushi da shi ba. Ita kuwa Dubu wanda ake turo musu daga sashen yaya babba take ci. Bayan wata 3, zaman Dubu da Asim ba wani daɗi yake yi ba. Asim saurin hannu, Dubu na yi masa abin da bai gamshe shi ba zai yi mata duka. Ita kuma tsokana, duk abin da ta san za ta yi ta tsokane shi, shi take yi. Daɗin daɗawar ma kuma abin da ya sa babu wanda ya fahimci zaman sa Asim. Asim ba zama yake yi sosai ba, gari na wayewa ya fice, wani lokacin baya dawowa sai cikin dare, kuma tun ranar da aka kai Dubu a falo yake kwana, tana kwana a kan gado, sai dai fitsarin kwance ne kusan kullum sai ta sharɓa abinta. Idan Asim ya yi magana ta ce laifinsa ne, shi ne baya tashin ta yin fitsarin dare kamar yadda yaya babba take yi mata. Tsakaninta da momi tun daga ranar da abin ya faru ta ɗauke ƙafarta, ba ta sake koma sashen ba. A cewar ta ɓata lokaci ne kawai ta sha iska kafin ta waiwaye ta domin ta ɗau fansa. Haka daga ɓangaren ƙannen Asim babu wacce take leƙowa wajen Dubu, don gani suke ina wayewar da take da ita da za su shiga wajenta su yi hira da ita. Sai dai wani abin da yake damun momi, tun da Asim ya yi auren bai taɓa samun ta ya kawo mata matsalar da ke tsakaninsa da Dubu ba. Wannan dalilin ya sa ta fara zargin ko ya fara son Dubu. A yadda take ganin bambanci mai yawa tsakanin Dubu da Asim, ba ta tunanin wani a mu'amalar aure za ta shiga tsakaninsu, sai dai jin zaman su lafiya ƙalau babu damuwa ya sa ta fara karaya da wannan tunanin nata. Kusan duk da amaren da aka yi auren su da Dubu kowacce na ɗauke da ciki, don kusan dukkaninsu laulayin da suke yi ya fito fili, kowacce an fahimci ciki gare ta banda Dubu, da har wannan lokacin kamar bata san inda yake yi mata ciwo ba. Don haka a sakarcin da take yi abin da ya ragu fita waje ne kawai da Asim ya taka mata birki ba ta yi. Amma bayan auren su da sati 3 wata rana ya dawo ya same ta a ƙofar gida, daga ita sai ɗan ƙaramin mayafi tana siyan agwaluma. Tun daga ƙofar gidan ya fara ta mula da ita har suka ƙarasa cikin gida. Sai daga baya ta fara bashi tausayi don ya lura da tsantsar wautar da ke kan Dubu. Bayan ya gama yi mata nasiha ne, buɗar bakin Dubu ya ji ta ce, "To don Allah idan ka hana ni siyan agwaluma cikin ya zube fa, mun yi asara ba, mun yi asara ba."
Dubu ta faɗa haka ne saboda ta taɓa shiga sashen su Zulfa ta ji Zulfa na cewa, "Baby, idan ka hana ni shan agwaluma so kake ciki na ya zube mu yi asara?" Yanayin yadda ta yi maganar ne ya tabbatar masa da zuciyarta ɗaya take faɗa ba da wata manufa ba. Dan a ɗan zaman da ya da ita ya lura ba ta da tsoro, kuma duk abin da ta yi kai tsaye take faɗa, walau na daidai ko akasin haka. Tun daga ranar idan zai dawo sai ya siyo agwaluma ko wasu kayan ƙwalam da maƙulashen ya kawo mata, saboda ya lura tana ciye-ciyen kayan ƙwalam da maƙulashe. A haka tafiya ta miƙa har cikin su Zulfa ya doshi wata bakwai bakwai a jikinsu. Amma cikin Dubu da kam dai kullum daɗa girma take, sai dai Dubu ta yi ƙiba ta yi haske sosai, gashin kanta kuwa tuni ya haɗe kai ya fito sosai har tana iya haɗe shi ta faka shi waje ɗaya duk da bai kai yawan na da ba. Yaya babba murna ce ta koma ciki don da farko ganin yadda Dubu ta yi ƙiba ta yi haske ta fara tunanin ko ciki ne da ita, sai a hankali ta fara sa mata ido tana fahimtar yanayin zaman nasu, amma bata gaskata ba sai ranar da tana zaune ita da Inna Furai Dubu ta shiga da yamma tana sanye cikin doguwar rigar atamfa. Saboda tun da Asim ya lura Dubu ba ta son wanka, kullum kafin ya tafi aiki sai ya sa ta ta yi wanka, haka idan ya dawo da wuri ne sai ya saka ta yi wani wankan. Da farko Dubu har kuka take saboda babu abin da ta tsana kamar wanka, amma da ya tsoratar da ita da bindiga yana cewa ta shiga wanka ba musu take faɗa ban ɗaki, baya barin falon sai ya ga fitowarta daga wanka. Bayan sun gaisa suna hira, yaya babba ta yi wa Dubu irin hikimar tsofaffi da cewa, "Dubu, kin ga cikin su Zulfa ya fara tsufa, ina ce da kina kula da shimfiɗar mijinki." Dubu ta taɓa baki ta ce, "Na gani wallahi Zulfa wata ƙiba ta yi." Yaya babba ba haka ta soji ba, amma sai ta sake cewa, "Ke ma da farko na ɗauka ciki ne da ke har na fara tanadi, amma dai kina kula da shimfiɗar soja ko?" Dubu ta washe baki ta ce, "Yo to ni ba cikin gare ni ba, shi kuwa soja wallahi tunda muka yi aure a falo yake kwana, wace shimfiɗa zan yi masa, shi da kullum yake maƙale a kan kujera. Alƙur'an ko kaya zai sauya sai ya shiga ɗakin mu mai kallon gabas yake canjawa." Inna Furai da yaya babba suka ɗebi salati. Inna Furai ta leƙa fuskar Dubu ta ce, "Ke Dubu, duk wannan tsawon watannin da kuka ɗauka babu wata zazzaga albarka?" Dubu ta ware hannuwa ta ce, "Bayan wacce na faɗa muku?" Yaya babba ta riƙe baki ta ce, "Dubu, kina nufin babu wani abu da ya taɓa haɗa ki da soja?" Dubu ta washe baki ta ce, "Na tuna, sai aukin sa ni wanka da yake yi kullum kafin ya fita da bayan ya dawo. Wallahi inno ba dan yana siyo min kaji ba, Allah Allah nan zan dawo. Idan ban yi wanka ba har duka na yake yi ba." Yaya babba ta fara jinjina kai bata tanka Dubu ba, ta ɗauko waya ta lalubo wajen kira duk da bata san lambar wanda ta kira ba. Ana ɗauka aka ce, "Alo, Shehu ne ko Munkaila?" Daga can ɓangaren aka amsa mata, "Inno, Sule ne kika kira." Cikin hanzari ta ce, "Sule, ka tara min ‘yan uwanka gaba ɗaya a babban falo har matayensu, maza ka ce ina son in gansu yanzu yanzun nan." Bata jira cewarsa ba ta katse wayarta. Baba Sule ne ya sake kiran yaya babba. Tana shiga ta ɗauka tana faɗin, "Sule ne ko Munkaila?" Daga can ɓangaren Baba Sule ya yi ƙasa da murya cikin ladabi ya ce, "Inno, na ce wani abu ne yake faruwa?" Yaya babba da muryarta ta fara rawa ta ce, "A duniya Sule na taɓa haɗuwa da falsafar tashin hankali kuwa irin ta wannan?" Gaban Baba Sule ya yanke ya faɗi da sauri ya ce, "Subhanallah, me yake faruwa a gidan?" Yaya babba ta sharce ƙwalla ta ce, "Allah ya sani, ɗan wanzam ya cuce ni duniya da lahira." Baba Sule cike da mamaki ya ce, "Waye kuma ɗan wanzam?" Yaya babba cike da ƙosawa ta ce, "Dan Allah Sule ka shafa mini lafiya ka haɗo mini kan ‘yan uwa. Wallahi a zama dole a yi zaman gaggawa." Tana kaiwa nan a zancenta ta katse wayar ta dubi Inna Furai tana riƙe da haɓa ta ce, "Furai, dan Allah wa zai wanke ni daga wannan abin da ya faru?" Inna Furai ta wanke ta ware hannuwa tana jinjina kai ta ce, "To wannan kuma mai fidda ki sai Allah, ni babban tashin hankali na ma kar Garba ya yi ƙararki ga hukuma saboda da alama kin nakasta masa ɗan uwa.
Uwa uba kuma wannan marainiyar Allah. Yaya babba ta sake yin zukuɗin ta kalli Dubu da take harkokinta ko a jikinta ta ce, "Dubu, miƙo mini hijabi maza na je gidan Bala mai magani." Ba shiri Dubu ta miƙa mata hijabi tana cewa, "Inno, me zaki yi a gidan Balaraba mai magani?" Yaya babba ta sa hijabi tana faɗin, "Naki wasa ne yarinya, bari ki gani." Tana gama maganar ta fice daga ɗakin. Bayan sallar magariba tuni maganar neman da yaya babba take yi wa su Baba Shehu ta karaɗe kunnuwansu da matansu. Yaya babba na zaune tana jan carbi, Baba Mukaila ya shiga ɗakin ya zauna. Sai da ta shafa addu'a sannan ya fara mata magana. "Barka da hutawa, Inno." Yaya babba ta cire hijabi tana faɗin, "Barka da Munkaila. Ina sauran 'yan uwan naka?" Baba Munkaila ya ce sai bayan isha'i za su shigo. Amma Inno, wata babbar matsalar ce? Yaya babba ta soya fuska cikin damuwa ta ce, "Babbar matsala ce mana Munkaila, shi dai soja bana raba ɗaya biyu ya haɗu da aljana 'yar tsomai, don wallahi idan ba ita ba babu dalilin da zai sa a ce yaron nan ya zura ido wani abu bai taɓa haɗa su ba." Lokaci ɗaya muryar yaya babba ta fara rawa sannan ta ci gaba da cewa, "Ni dai tsakanina da Allah na yi wa Dubu maganin tsari, don Allah me laifina a ciki, jika ta ce ba. Akwai wanda ya fi ni ƙaunarta bayan Allah Maɗaukakin Sarki?" Baban Kaila ya girgiza kai ya ce, "To yanzu me yake faruwa?" Yaya babba ta taɓe baki ta ce, "Me ma bai faru ba Munkaila, kai dai ka tara mini ‘yan uwanka a yi ta ta ƙare kawai." Yana shirin yin magana Baba Shehu ya shigo ya zauna. Bayan ya gaida yaya babba ya tambaye ta dalilin neman da take yi musu, amma fiyar ta ƙi yin magana har sai da suka kammala gaba ɗayansu. Ba su suka samu suka taru gaba ɗaya ba sai wajen bayan isha'i suka taru gaba ɗaya a babban falo. Ina Furai da yaya babba kawai suke jira a wajen. Suna nan zaune yaya babba ta sawo kai cikin falon, bakinta ɗauke da sallama, tana yi tana kallon mutanen falon ɗaya bayan ɗaya. Tana gaba Inna Furai na biye da ita sai Balaraba mai magani da take sanye da wani baƙin hijabi, hannunta ɗauke da wata zabgegiyar jakar fata. Bayan hannunta na gujelar baƙin ɗan akuya ce sai wani wuri da ta baɗe kanta da shi. Lokaci ɗaya mutanen ɗakin suka fara bin su da kallo, suna shirin yin magana ya babba ta ce, "Ina soja? Ban gan shi ba." Dubu da tun farkon zaman kusa da ita ta ce da mutanen da suke sahun farko a zuwa ta yi karab ta ce, "Yau ba da wuri zai da ba." Takaici ya rufe Momi ta watsa Dubu mugun kallo ta ce, "Inno, tun da mu iyayensa na zaune ai mun wadatar, ba sai an nemi Asim ba." Yaya babba ta yi mata kallon shekeke sannan ta ce, "Kwaran kwatsa Dubu, idan soja baya wajen nan aikin banza ne. Babu wanda zan sake magana da shi idan baya nan, ko da cikin ku ba wanda bai ga duk cikin ku ba wanda bai ga kwansa ba." Da mamaki suka fara kallonta, wasu daga ciki kuma suka fara fahimtar wajen da zancen yaya babba ya dosa. Sai dai duk yadda suke tsammanin lamarin yaya babba a wajenta ba haka yake ba. Malama Balaraba ta ɗaga kai sama tana yarfe-yarfe sannan ta fara faɗin, "Tabbas kuwa da matsala, amma komai ya zo ƙarshe." Baba Aminu ya miƙe tsaye yana faɗin, "Ino me zai hana aiwatar da abin da ya tara mu? In ya so sai a sanar da shi duk abin da aka tattauna." Yaya babba ta sha kunu tana faɗin, "Aminu, ka fita daga idona idan ba so kake na yi hannun riga da kai ba. Wannan taron a tashi sai da safe idan soja ya dawo. Duk cikin ku akwai wacce ta haifar mini Garba?" Gaba ɗaya suka yi shiru. Inna Furai ta kalle su ɗaya bayan ɗaya ta ce, "Ku zo ku fara ficewa idan ba so kuke na zazzage muku albarka a tsakiyar kai ba." Baba Adamu ya miƙe tsaye fuska babu walwala ya ce, "Amma inna, wannan kuma da take biye da ke wace ce ita?" Yaya babba ta washe baki tana kallon Balaraba ta ce, "Wannan malama ce, aikinta sai gobe da safe za ta aiwatar da shi." Ba su tanka mata ba suka fara fita ɗaya bayan ɗaya, sai dai yawancin sauran matan ba haka suka so ba, sun so ganin abin da zai faru domin su kwashe kwarkwatar idonsu. Suna gama fita yaya babba ta sallan Malama Balaraba da cewar idan safiya ta yi za ta aika domin a kira ta.
Dubu kuwa babu abin da ya dame ta, ballantana ta tambayi dalilin da yasa ake son zama da mijinta. Ita kuwa Momi duk yadda ta so sanin abin da yake faruwa daga wajen mai gidanta, abin ya gagara, don shi kansa bai san dalilin wannan taron da yaya babba ta ce za a yi ba. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dubu Jikar Mai Carbi. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.